Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 27 ga Oktoban 1999, Gwamna Ahmed Sani ya ƙaddamar da shari'ar Musulunci a jihar Zamfara. Dama dai addinin Musulunci da shari'arsa yake tafe, kuma tun lokacin da sarakunan ƙasashen da a yanzu suke cikin arewacin Najeriya suka karɓi Islama suke aiwatar da shari'a. Sai a shekarar 1903, lokacin da Turawan Birtaniya suka kafa mulkin mallaka a yankin, suka karya lagon shari'ar Musulunci. A wancan lokacin ne suka soke amfani da dokokin haddi da shari'ar Musulunci ta tanada. Sanda suka tashi ba da ‘yancin kai, an yi ƙoƙarin dawo da hukunce-hukuncen addinin Musulunci, amma ba a samu nasara ba. Haka ma lokacin da aka shirya tsarin mulkin jamhuriya ta biyu, batun shari'a na daga cikin manyan batutuwan da suka kawo saɓani. Sai a cikin jamhuriya ta huɗu ne gwamnan farar hula na farko na jihar Zamfara, Ahmad Sani Yariman Bakura, ya bayyana aniyarsa ta dawo da haddodin shari'ar Musulunci a jiharsa. Wannan ƙuduri ya samu karɓuwa wurin mafi yawan talakawa da malamai har ma da attajirai da ke arewacin Najeriya. Sai dai ya sha suka daga mahukunta da waɗanda ba musulmi ba da kuma ƙasashen ƙetare. Da fari dai Gwamna Ahmed Sani ya kafa kwamiti ne da zai duba yiwuwar kafa shari'ar Musulunci a jihar Zamfara. Amma sai ya samu tallafi daga cibiyar nazarin shari'ar Islama ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Jami'an wannan cibiya ne suka shirya kundin shari'ar Zamfara da tsarin da alƙalai za su bi wurin aiwatar da shi da kuma ƙudurin dokar da za a miƙa majalisar dokoki domin sahalewarta. A ranar Litinin 25 ga Oktoban 1999, gwamna ya miƙa wa majalisa ƙudurin doka da safe, kuma zuwa la'asar majalisa ta amince da dokar har gwamna ya sa mata hannu. A rana irin ta yau kuma, wato 27 ga Oktoban 1999, aka gudanar da gagarumin taron da ba a taɓa yin irinsa ba a jihar Zamfara, inda aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci. Domin kuwa dubban ɗaruruwan musulmi daga sassan Najeriya da dama da kuma ƙasashen yammacin Afirka ne suka halarci gangamin taron. A nan jihar Kano, masu arziki sun bayar da motoci da suka yi ta jigilar mutane kyauta zuwa Gusau domin halartar taron. Har ma sai da aka samu wasu matasa masu shauƙin shari'a da suka taka da ƙafarsu daga Kano zuwa Gusau. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin Chief Olusegun Obasanjo ta yi yunƙurin hana taron, amma ba ta yi nasara ba. Kuma bayan ƙaddamar da shari'ar, Obasanjo ya kira taron gaggawa na gwamnoni da tsofaffin shugabannin ƙasa domin kawo ƙarshen shari'a. Nan ma dai bai yi nasara ba. A ranar 27 ga Janairun 2000 kuma dokar shari'a ta fara aiki a jihar Zamfara. Baya ga Zamfara, jihohin arewacin Najeriya 11 sun ƙaddamar da shari'ar Musulunci. Jihohin sun haɗa da Kano, Sokoto, Katsina, Bauchi, Borno, Jigawa, Kebbi, Yobe, Kaduna, Niger da Gombe. A jihar Kaduna an sami yamutsi kafin tabbatar da shari'a, inda aka yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin musulmi da Kirista daga watan Fabrairu zuwa Mayun shekara ta 2000. Rahotanni a lokacin sun ce kimanin mutane 2,000 zuwa 5,000 ne suka rasu a wannan hatsaniya. Kuma rikicin ya jawo sake fasalin zamantakewa a garin Kaduna, inda musulmi suka tattara wuri guda, su ma Kirista suka tattara a wuri guda. A jihar Kano kuwa al'umma ne suka yi ta roƙon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙaddamar da shari'a, amma gwamna ya yi ta jan ƙafa. Wannan ya sa aka rinƙa masa bore duk lokacin da ya shiga al'umma. Hatta sallar Juma'a sai da gwamna ya koma yi a barikin soja. Amma dai bai tsira ba, sai da ya ƙaddamar da shari'ar a watan Fabrairun 2000, ko da yake dai bata fara aiki ba sai a ranar 27 ga Nuwamban 2000, wanda ya daidai da 1 ga watan Ramadana. Duk da haka dai an yi ta ganin cewa gwamnan bai mayar da hankali wurin tabbatar da shari'ar ba. A lokacin ne ma wata waƙa ta shahara wacce amshinta ita ce: "Zamfara zan koma inda ake shari'ar Allah ta gaskiya, Zamfara zan koma, ni dai Zamfara zan koma inda ake shari'ar Allah ta gaskiya." Wannan ta sa masu kishin shari'a suka yi ganganku suka kayar da shi a zaɓen 2003, inda suka maye gurbinsa da Malam Shekarau mai taken siyasar mu addinin mu.
Sai dai bayan fiye da shekaru 20 da ƙaddamar da shari'a a arewacin Najeriya, mafi yawan talakawa na ganin cewa bata kai yadda suka sa rai da fari ba, kuma dokokin shari'ar sun fi tasiri ne akan talakawa, amma sha'anin masu mulki babu wani abu da ya sauya wai don saboda shari'a. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.